A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwana musulmi, ka karanta Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, sifili na farko, game da sharuɗan neman ilimin addinin musulunci? To don Allah ka je ka karanta kafin ka ci gaba da wa'azi ko fatawa. Mun mai da komi da komi abin banza, abin wasa, sai ka ce kana mafalki. To ba haka ne ba addinin nan. Duk sahabban nan mutanen kirki ne, kuma suna da asali, kuma suna da waja a Makka. Ba yara ne ba, ba banza ne ba. Kowa da kowa in ya je gidansu to yana da daraja. To haddathana Isma'ilu ibn Umar, yaushe aka haife shi, yaushe ya mutu, a ina ya mutu, wannan shine isnadi. Ba ku san shi ba. Ya mutu wajen shekaru 180 bayan hijira. Ibn Abi Dhi'ba fa, ina jin suna amma na manta lokacin da ya mutu. An Ibn Shuhabin fa az-Zuhri, ya mutu shekaru 124 bayan hijira. Abi Salma ibn Abdurrahman fa ya mutu shekara 94 bayan hijira. Shi fa Abu Huraira shekara 58 ko 59 bayan hijira. Shekarar shi nawa da manzon Allah? Shekara 3 ko shekara 4. Azumi nawa yayi a Madina? Azumi uku ko azumi huɗu. Sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ji da kunnansa. To ya ce yuragibu, yuragibu yu aka ce, ba ƙaramin kalma ce ba wannan, tunda ya ce yu imanin shi ne. Abu ne wanda ya so ya yi, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala, duk Allah ya bashi zaɓi, sai ya ƙi yi don saboda mu. Fi ƙiyami Ramadan. Amma wa yaqulu man qamahu imanan wa ihtisaban, kuma sai ce gufira, ba wani abu tsakanin kai da kai da Allah sai ya gafarta maka. Amma imanan, imani da wa? Kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba kai imani da shi ba. Walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jama'an nasu ala qiyam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zamo ba ya yi limancin ɗin sallar tarawih face kur akan koyawa. Tilas in zai koya malami ne, zai yi a gidan shi ne, zai yi a ɓoye? A'a, sai dai a masallaci kowa da kowa ya gani. Bai yi ba. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce yu ragibu, shi da ke zaka je kana yi. Becin kuma ya ce kuma kada ka mai da gidanka kabari, ka koma kana nafila a cikin gidanka. Sai ka ce a cikin wannan wata mai alfarma ba za ka tsarkake gidanka ba, sai abin da yake tsarkakakke ne. Kuma an hana ka ma ka yi sallar isha'i lokacinta na farko. Haba ɗan uwana musulmi. To shi abinku kenan, ku ba ku ji, ba ku da hankali. Kuma ba shakka rayuwa ku ku bi sannu da ita in ba ta shirki ce ba, don saboda sai malami ya ce, ko mazhaba ta ce, ko ƙungiya ta ce. To wannan, to in mazhaba ce, a wannan littafi Imam Ahmed ne. Me yasa baka bin mazhaba Imam Ahmed? Kun ga duk abin da ake gaya muku babu ƙarya a ƙarya ne, babu gaskiya a cikin shi. To don saboda haka ƴan uwana musulmi nake cewa mu yi karatu, mu zo mu hidda kanmu daga wulakanci ranar tashin kiyama, mu shiga aljanna tare da ku.
Amma wallahi mu riga mun shiga jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. Ya rage gare ku. Assalamu alaikum.